Saboda tarihi dole ne mu faɗi, babu wani tsayin aiki da shugaba Buhari ya mana wanda zai iya gwadi a nan gaba ya ce ga abin da ya muku a tarihi. Kamar yadda ko lokacin da ya PTF bai tuna da mu ba, sai da zo ƙarshen mulki, ƙarshen gwamnatin Abacha, sannan ya bada hanyar Ilela zuwa Sokoto zuwa Kwantagora. Ana farawa aka soke aikin PTF, aiki ya tsaya gaba ɗaya. Tare da haka mu wannan yanki mun fi kowa ba shi ƙuri'a. Sannan a zamanin mulkin sa mun fi kowa ɗanɗanar zalunci na rashin tsaro. A kullum idan 'yan jarida suka yi fira da Baba Buhari, yakan ce ya magance matsalar Boko Haram a arewa maso gabas, amma yakan manta arewa maso yamma inda dai ya fito, musamman jihar ta Katsina da duk jihohin da ke makwabtaka da ita, cewa sun shiga wani hali na ha'ula'i wanda ba su taɓa shiga irinsa ba, musamman game da sha'anin tsaro. Daga cikin alheran shugaba Buhari, bai sa baki ga harkokin doka da shari'a da aikin kotu da harkokin zaɓe. Wannan abu ne mai kyau. To amma shirinsa ya yi yawa har ya kai ma ko rikici ya ɓarke tsakanin dattawa, ko da in jam'iyyar sa ne, bai iya raba su. To jiya ta yi kama da yau, mai hali kuma bai barin halinsa. Tun gwamnatin soja da Buhari jagoranta daga 1983 zuwa 85, ana fahimta cewa babban burin Buhari a mulki shine ya kama barayi ya wulaƙanta su, saboda shi bai sata. Mun san magana satu Umar Dikko, ɗaya daga cikin ministocin Shagari, wanda da ya ji an yi juyin mulki ya gudu ya Ingila. Sai aka zargi cewa kuɗi ya sata. Aka yi gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da sojojin leƙen asiri na Isra'ila, aka kamo shi ƙofar gidansa yana ɗan jogging da ake bayan asuba. Aka kaɗa shi cikin akwati, aka je da shi airport. Jirgin Nigeria Airways yana jira a ɗauko shi. Allah ya sa abin ya bayyana. Gwamnatin Ingila ta ce, "Saboda me kuka yi haka?" Suka ce saboda ɓarawo. Suka ce, "Ku ba mu hujja ta satar." Aka zo aka bibi ofishinsa na ministirin da ya jagora, aka ƙara bincike kaka aka rasa inda satar take. Da haka parliament, majalisar dokokin Ingila, ta wanke shi kuma ta sake shi, kuma ta ce ba ta bari kowa ya taɓa shi. Amma tare da haka shugaba Buhari a wancan lokaci ya zargi ministocin Shagari gaba ɗaya da cewa sun ɓoye kuɗaɗe, ya kama su ya ɗaɗɗaure su. Aka je gidajen su ana tono, aka ce sun yi rijiya, kuma ba a samu kuɗin ba. Akan ba a samu kuɗin ba, sai aka yi canjin kuɗi. Aka ce to shikenan, bari a canza kuɗin Najeriya, kuɗin da suka ɓoye a yasa. Na karanta labarin Umar Dikko a wani littafi, The Intelligence and the World, tun ina ɗalibi a Sudan wajejen 1988-89 da wanda abubuwa da suka biyo baya. To wannan canjin kuɗi da Buhari ya yi a 1984 ya jawo ma Najeriya matsala, ya jawo ma Afirka gaba ɗaya, saboda kuɗaɗen da muke da su a Turai, Saudiya da duk ƙasashen duniya, ƙasashe suka yi hasara babba. Za ka suka yanke shawarar ba su kuma bari kuɗaɗen Afirka su yi daraja. Kaji asalin inda kuɗaɗen mu suka fara karyewa. To in ba manta ba, shekaru 30 kenan fa, amma Baba Buhari ya sake maimaita irin wancan abin da ya na canja kuɗi, kuma al'umma aka koma kasara, aka koma shan wahala. A waccan gwamnati ya ƙayyade kuɗin aikin hajji, ya ƙayyade masu zuwa hajji kai. Saboda me? Saboda gwamnati na kashe kuɗi da yawa. A wannan lokaci kuma ya soke ofishin Amirul Hajj don a rage kuɗin da ake kashe. Sannan ya raganta duk wani tallafin da gwamnati ke bayarwa ga sha'anin aikin hajji. Shi yasa za ku ga ko da ya hau aikin hajji, ina zaton bai kai miliyan 1 ba, amma yau miliyan 3 ne, ba ɗan kaɗan. To da wani ma'auni za mu auna Baba Buhari? Bari mu yi amfani da ma'aunai guda biyu. Na farko, mu kwatanta mulkinsa da mulkin wanda ya gabace shi ne Jonathan, tunda mun san ya kwato.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.